Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, kuma in ce kyawawan ‘yan uwa da abokanai na intanet, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, mun yi alƙawari cewa insha Allahu za mu fara kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi computer programming language. To wannan bidiyon, in Allah ya yarda, shine zai kasance na farko. Duk da mun yi bidiyo a baya, mun ce bidiyon mu na ƙarshe da muka yi mun nuna waɗansu applications guda uku da mutum zai iya ƙirƙira using programming language. To wannan bidiyon da muka yi shine takaitaccen bidiyo wanda zai nuna ma menene muke so mu duƙufa a kai, menene za mu shiga domin mu ga me programming yake nufi a To in Allah ya yarda, a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da menene programming language, ire-iren programming language da sauransu. Don haka sai ku daure don Allah ku biyo mu. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin nan mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka kunna alamar ƙararrawa. Sannan idan ka kasance tare da mu, don Allah ka yi liking bidiyon nan, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. To da wannan ne zan ce sai ku biyo mu. Na'am. Kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗinku, za mu tattauna game da programming language. Ma'ana programming kenan da Hausa. Za mu duba mu ga menene programming yake nufi, za mu duba ire-iren programming, sannan mu ga misalan programming, sannan kuma za mu fara bidiyoyi wanda suka shafi programming daga yau insha Allahu. Za mu yi bidiyoyi na programming wanda suke nuna cewa mutum ɗan koyo ne wanda yana buƙatan ya iya wa'innan kafin ya duƙufa ya shiga cikin ainihin programming language. To kai tsaye za mu je mu duba mu ga me programming yake nufi. Ma'anar programming language kenan. To kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, programming, ko kuma ce computer programming a turance, is the process of designing and building an executable computer program to accomplish a specific computing result or to perform a specific task. Computer programming wata hanya ce ta ƙirƙira ko kuma ta gina application na kwamfuta domin aiwatar da wani aiki da ake so a cimma na kwamfuta ko kuma na yau da kullum. To hanya ce wadda za a ƙirƙira wani application ko kuma za a ƙirƙira wani tunani wanda zai warware wata matsala ko kuma wata matsala da ake fuskanta ta yau da kullum. Matsalar nan za ta iya yiwuwa ta kwamfuta ce, ko kuma ta iya yiwuwa ta aiki ce, ko kuma ta kasuwanci, ko kuma ta wani abu na daban. Shi ake kira da programming. Ma'ana computer programming language hanya ce da take automating wani aiki. In na ce automating, ina nufin a madadin a yi shi da hannu ko kuma ka yi shi da ka, to za a yi like a shafa wannan hanyar kai tsaye kawai za ta yi running bayan ka bayar da wani code, ma'ana wani jawabi kenan wanda suka shafi program ɗin. Wannan shi ake kira da programming a taƙaice. To kamar yadda kuke amfani da wayoyinku da kwamfutocinku na yau da kullum, za ku ga cewa akwai applications a cikin wayoyin nan naku da kuma kwamfutocin nan naku. Za ku ga kowane application akwai abin da yake yi. Misali, za mu ɗauki file manager ko mu ce file explorer na cikin wayanku ko kuma na cikin kwamfutanku. Za ku ga cewa a cikin file explorer a nan ne za ka ga internal memory ɗinka da kuma external memory ɗinka. Sannan a cikin wannan abubuwa guda biyu da na lissafa, za ku ga akwai abubuwan da ya shafi hotuna, akwai abubuwan da ya shafi waƙoƙi, audio files kenan, Akwai abubuwan da suka shafi bidiyoyi, ma'ana hoto mai motsi kenan. Sannan akwai abubuwan da suka shafi documents naka ko kuma files, ma'ana wasu abubuwa da ka ajiye rubutattu wanda za ka yi amfani da su a gaba ko kuma a wani lokaci na daban. To wannan shine misali na File Explorer da na faɗa. To wannan File Explorer ɗin an rubuta shi ne using programming. Ma'ana lokacin da ka danna wannan File Explorer ɗin, in kana amfani da Android ne misali, lokacin da ka taɓa kan File Explorer ɗin, abu na farko da zai ma shine zai buɗe ma shi File Explorer ɗin, sannan ya nuna ma internal ko kuma external memory. Abu na farko kenan. To kaga kana da zaɓi biyu, ko ka shiga internal memory ko kuma ka zaɓi external memory. To wannan kenan. Bayan ya buɗe ma, to abu na gaba shine ya rage gare ka wanne za ka shiga daga ciki, internal memory ka shiga ko external memory. Shi ma wani step ne na. To kun ga cewa programming kenan ya sauƙaƙe mana, sannan kuma yana nuni da cimma wata manufa da ake so a cimma. Menene manufa a nan? Manufan ita ce kana so ka je ka yi modifying ko hotunanka ko bidiyoyinka ko kuma audio ɗinka. In na ce modify, ina nufin ka canza su. Amma kana so ka goge su ne, amma kana so ka tura su ne zuwa wata waya ko kuma zuwa wani waje daban ko internet, ko kuma kana so ka ga bayanai game da su. To shine nake nufi da modify. To a nan za ku ga cewa an cimma wannan manufar. To wannan kenan shine misali na File Explorer da zan yi dangane da programming. Haka zalika a cikin wayanku still ko kuma kwamfutan ku, za ku ga akwai waɗansu applications kuma daban. Misali, mu ɗau application ɗin game misali. Za ku ga kowane game akwai irin shi. In na ce irin shi, ina nufin akwai yanayin abubuwan da za ka iya yi. To mu ƙaddara akwai game na snooker, za ka iya buga snooker, akwai game na tsalle, akwai game na faɗa, akwai game na ƙwallo. Za ku ga kowane game akwai manufar shi, akwai manufar da ake so a cimma. To in ka shiga wannan game, za ka ga wannan manufar kawai ake nunawa, ba a nuna wani abu daban. To wannan shi ake kira da programming a taƙaice. To a screen ɗin nan namu za ku ga cewa na yi underline wa'insu kalmomi wanda suka shafi da algorithm. Wannan kenan kamar yadda kuke ganin shi a nan, algorithm. Gafarce ni. Algorithm. So, menene algorithm? Algorithm wata hanya ce da ake bi daki-daki domin warware wata matsala da ake kira da algorithm. To idan kuka bi diddigin wannan algorithm ɗin, za ku ga wanda ya kawo wannan irin lissafi malami ne zan ce a musulunci, wanda yake ana kiran shi da Al-Khwarizmi. To Turawa ne suka canza shi, suka canza wannan lissafin, sannan suka bunƙasa lissafin har suka mai da shi zuwa wannan algorithm ɗin. To wannan kenan game da algorithm. Mun ce hanya ce wadda ake bi daki-daki domin warware wata matsala. To akwai kuma abin da ake cewa da coding. Coding, idan baka san shi ba, coding yana nufin kai a matsayin programmer kana shigar da code, shi ake kira da coding, ko kuma kai a matsayin programmer kana programming wani abu, shi ake kira da code. Abubuwan da kake amfani da su, haruffan da kake amfani da su, functions ɗin da kake amfani da su, variables ɗin da kake amfani da su a cikin wannan code ɗin, shi ake kira da coding. So sannan kuma akwai abin da ake kira da source code. Source code kuma yana nufin code ɗin da ka rubuta sukutun guda, layi bayan layi, shi ake kira da source code. Sannan a ƙasa ga an sa machine code. Machine code kuma yana nufin yare na kwamfuta. Kamar yadda in ba kalla bidiyon mu ba, mun yi bayani game da yadda kwamfuta take fahimtar abu. Ma'ana mun ce kwamfuta ba ta fahimtar Turanci, ba ta fahimtar Larabci, ba ta fahimtar Hausa, ba ta fahimtar kowane yare illa yaren 0 da 1, ma'ana binary number, ko kuma mu kira shi da machine language. To shi ake kira da machine code. To wannan kenan. Za mu je ga abu na gaba inda za mu ga menene ire-iren computer programming language. Ire-iren computer programming language. Kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, na farko akwai abin da ake kira da procedural programming language, ko kuma mu kira shi da PPL. To procedural programming language ana amfani da shi ne domin zartar da maganganu waɗanda za su bayar da sakamako a cikin wannan ƙanƙanin lokaci ko kuma a cikin wannan code ɗin naka. To shi ake kira da procedural programming language, ko kuma a Turanci za ku iya cewa procedural programming language is used to execute a sequence of statements which lead to a result. Wannan shi ake kira da procedural programming language. Daga sunan ma za ku ji an ce procedural, procedural ma'ana daki-daki, mataki bayan mataki, daki-daki ke. To wannan kenan. Abu na biyu shi ake kira da object oriented programming language, ko kuma ku ce OOPL. Ana amfani da shi ne domin katange wata matsala. Wannan katanga tana da bayani a cikinta, sannan ta wajenta akwai hanyar isa zuwa wannan bayani. To shi ake kira da object oriented programming language. Sannan yawancin programming da muke amfani da su a yau, irin su Python, Java, C# da sauransu, duk object oriented programming language. To ana amfani da su domin katange wata matsala. So wannan matsalar, misali muna da matsala yanzu, so za mu katange ta, mu ware, mu ce to ga matsala. To daga nan in mun ware matsalan, za mu ce to matsalan tana buƙatar a yi abu kaza, a yi abu kaza, a yi abu kaza. To a nan abubuwa da dama za su shishigo. Bayan sun shigo har abu a warware wannan matsalan. To shi ake kira da object oriented programming language.
Thank you.
To abu na gaba shi ake kira da functional programming language. Functional programming language ana amfani da shi ne, ma'ana shi functional programming language yana amfani da bayanin da ake ajiye a ƙwaƙwalwar kwamfuta. To a koda yaushe yana gujewa maimaita abu. Misali, akwai program da aka rubuta already, so za a ajiye shi a wannan ƙwaƙwalwar kwamfutan. To shi wannan functional programming language ɗin ko da yaushe baya son a maimaita abu, so don haka yana gujewa wannan maimaita abun ɗin nan. To shi ake kira da functional programming language. To abu na gaba su ne misalan computer language. Na farko muna da low level language, ko kuma ka ce LLL. Muna da assembly language, ko kuma ka ce AL. Sannan muna da high level language, ko kuma ka ce HLL. To menene low level language? Low level language yare ne na computer. Mun yi bayani game da shi, mun ce yaren computer shine 0 da 1. To computer ba ta fahimtar kowane yare illa 0 da 1. In ba kalla bidiyon mu ba game da yadda computer take fahimtar bayani, za ka iya zuwa ƙarƙashin channel ɗinmu domin ka kalla wannan bidiyon. To low level language mun ce yare ne na computer wanda ya ƙunshi 0 da 1. To assembly language shi kuma yare ne wanda yake a tsakiya. A tsakiya ina nufin shine a tsakanin high level language da kuma low level language. To in computer ba ta fahimtar Turanci, ba ta fahimtar Hausa, wani yare kenan take fahimta? Tana fahimtar 0 da 1. To a lokacin kuma da mu masu amfani da kwamfuta za ku ga cewa muna amfani da yaren mu ne, ko Hausa ko Turanci ko kuma wani yare daban, mu shigar da bayani a cikin kwamfutan. So ta yaya kwamfutan take fahimtar wannan yaren da kake rubuta mata? To a nan ne assembly language ya shigo. So assembly language yana taimakekeniya domin fassara yaren low level language zuwa high level language, ko kuma daga high level language zuwa low level language. To wannan kenan. Ku ɗan gafarca rubutuna, wannan abin da na yi. To wannan kenan. To wannan kenan game da assembly language. Mun ce tsakiya yake domin fassara yaren kwamfuta zuwa yaren mutum, sannan ko yaren mutum zuwa yaren kwamfuta. So na ƙarshe shi ake kira da high level language. High level language kuma yare ne wanda ya shafi yaren mutum. Misali, kai Bahaushe ne, kana shigar da bayani a cikin kwamfuta wanda suka shafi Hausa kawai. To high level language wannan kenan. Abu na gaba da muke da shi su ake kira da misalan programming language. Muna da misalan programming language sama da ban ma san iyakarsa ba, don gaskiya suna da yawa. Wayan sun ce sun kai 260 da wani abu, wayan sun ce kuma ya kai 100 da wani abu. To kamar yadda kuke gani a screen ɗin, wayannan su ne muhimman languages ɗin da muka fi amfani da su.
Kamar yadda kuke gani, na farko akwai Python, akwai Java, akwai C, akwai C++, akwai C#, wayansu kuma su ce C# kenan. Sannan akwai Ruby, akwai JavaScript, akwai Pascal, akwai PHP, akwai Fortran. Fortran yana nufin Formula Translator. Sannan akwai Basic. Basic kuma yana nufin Beginners All Purpose Symbolic Instruction Code da ake kira da Basic. Wayannan misalan programming language. In Allah yadda, a yanzu tunda mun fara bidiyoyi ga wanda suka shafi programming, za mu duƙufa ne akan Python. Me yasa muka zaɓi Python? Na farko, Python programming language ne wanda ya fi kowane programming sauƙin fahimta, shi yasa za mu zaɓe shi. Sannan na biyu, Python za ka iya warware wata matsala, kusan kowace irin matsala in kana ita za ka iya warware shi da Python, shi yasa muka zaɓe shi. Sannan na uku, Python an fi amfani da shi a zamanin yanzu kusan kowane industry, shi yasa muka zaɓe shi. To wannan dalilan su suka sa za mu zaɓi Python, sannan mu fara yin shi a cikin wannan channel tamu mai albarka. Don haka za ku iya biyo mu domin ku dinga kallon wayannan programs ɗin da za mu dinga rubuta wanda suka shafi Python. Za mu fara tun daga basics of Python, ma'ana tun daga variables har zuwa su mu je su if statement, conditional statement kenan, mu duba su for loop, loops in general, mu duba su classes, su objects da sauransu. Don haka wannan kenan. To insha Allah da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In ka samu bidiyon da wani mahimmanci, za ka iya danna mana like, sannan kuma kai subscribing channel ɗinmu. Idan kuma akwai wani kuskure da muka yi kuka gani ya kamata ku sanar da mu, za ku iya barin mana shi a can comment section, ko kuma za mu bar links ɗinmu a cikin description na social networks ɗinmu domin ku je can ku tambaye mu kai tsaye. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Peace.